To kaji, lamarin ta'addanci dai ya riga da ya zama tarihi a cewar waɗansu al'ummar, sai dai kuma waɗansu ɓoyayyun sirrika suna ƙara tasowa a dangane da 'yan ta'addan, yayin da Bello Kacalla Turji ya yi wata babban magana ganin cewa lallai babu shakka wannan ya tabbatar da cewa babu wani sulhu da za a samu a ƙasar ta Najeriya. Tare da amfani da wannan magana ta Bello Turji da kuma mutane suka yi suka duba wajen ganin cewa Bello Kacalla Turji ya yi babban batu a dangane da al'amarin da ya shafi sulhu. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin bayanan Bello Turji a dangane da al'amarin sulhu, ku fara biyo mu da subscriber, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika Bello Turji Kacalla ya fito ya yi wata babban magana a dangane da al'amarin da ya shafi sulhu. Ya ce ko shi an yi zaman sulhu da shi babu adadi, sai dai fa duk a zaman sulhun da ake lalle ƙasa Najeriya ba ta iya riƙe dukkanin wani al'amari da ta ce za ta yi, ko kuma ba ta iya cika alkawari a dangane da al'amarin da ya shafi 'yan ta'addan. Ya ce sun daɗe suna ta'addanci, amma ba komai ne ya haifar musu da ta'addanci ba tun a farko sai bayan gazawar ita kanta ƙasar ta Najeriya. Amma ƙasar Najeriya, abin da zai baka mamaki, har yanzu ta ƙi gane menene dalili da kuma makasudi na yin ta'addancin Bello Turji, sannan kuma ta ƙi ta fahimci menene Bello Turji yake da buƙata a dangane da ta'addancin da yake yi. A cewar Bello Turji, ya yi bayanai da dama a dangane da al'amarin ta'addancin da kuma irin zargin da ake mai akan cewa shine ya haifar da ta'addanci, wanda kuma bai musa akan hakan ba. Ya ce yana da babban dalili na yin ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya. Ya ce tun farkon fari dai al'ummar Fulani su ne nan aka fara zuwa ana addabawa a cikin yankunan Zamfara da kuma Sokoto da Katsina. Ya ce musamman ma kuwa ita kanta jihar tasa ta Zamfara, wanda ya ce a wannan lokaci sai da aka kashe Fulani bila adadin, wanda kuma ake ganin yin hakan daidai ne. Sannan kuma aka yayyanke waɗansu hannuwa a matsayin wasu ɓarayi ne, sannan aka kwashe masu shanaye waɗanda ba za su iya lissafuwa ba, duka a cikin ƙasar ta Najeriya. Kuma amma babu wani shugaba wanda ya zo ya ce wannan abin da aka yi masu ba daidai ba ne ko kuma ba a yi masa adalci ba. Hasali ma shugabannin da kansu ne suke ƙara ziga al'amarin wajen ganin cewa sun ci gaba da zaluntar Fulani, saboda suna da neman wani abu a dangane da al'ummar Fulani na cikin yankunan Zamfara da kuma Sokoto da kuma ita kanta jihar ta Katsina. Wato dai al'amarin da suke nema a wajen Fulanin bai wuce shanayensu ba. Suna neman shanayensu ne ba don komai ba sai don ganin cewa sun yi amfani da shanun wajen ganin cewa sun turke su kansu al'ummar Fulani tare da ba su laifuka, a cewar su ne nan waɗanda suke laifuka kuma suke haddasa dukkanin waɗansu laifuka. Bello Turji Kacalla ya ce an kwashe masu shanu aƙalla ba a ƙasar ba sun fi miliyoyi, wanda ya ce kuma ya tabbatar da an yi hakan, ma kuma gwamnati bata ce uffan ba, wanda gwamnatin ita ce ma wacce ta aikata haka. Ya ce yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa su kansu suka fara ta'addanci. Ya ce idan an bibbiyi tarihin ta'addancin su, suna da dalili, sannan kuma akwai ma'anar ta'addancin da suke a cikin ƙasar ta Najeriya, da ma kuma dukkanin al'amarin da ya shafi ta'addancin. Ita gwamnatin Najeriya ita ce wacce ta zama kanwa uwar gami, domin kuwa ba zai taɓa manta da irin zaluncin da aka wa 'yan uwansa Fulani ba, kuma ya kasance babu wani waje da za su je domin a share masu kuka a wannan lokacin. Sai dai magani ake yi Fulanin fa su ɓarayi ne, har ma aka dinga bin su ɗaya bayan ɗaya bayan an ƙwace masu shanuwansu, aka riƙa bin su ɗaya bayan ɗaya ana kashewa a cikin gidajensu. Ya ce wannan abu idan ya tuna shi yana matuƙar yi masa zafi, sannan kuma yana yi masa ciwo a dangane da irin zaluncin da aka yi masu, sannan kuma aka hana su magana. Ya ce babu abin da yake kawo irin wannan zalunci sai idan an samu azzaluman shugabanni a ƙasa. Amma kuma yau wai su Bello Turji ne ake ganin cewa abubuwan duk da suka bai dace ba a cikin ƙasa Najeriya, bayan su an manta da irin zaluncin da aka yi masa a cikin ƙasa ta Najeriya, ta ƙwace masu shanaye tare da fallasa su a matsayin 'yan ta'adda kuma ɓarayi, inda kuma aka riƙa bin su bayan an yi hakan ɗaya bayan ɗaya ana kashe su har gidajensu. Ya ce an kashe mutane bila adadin a wannan lokaci, sannan kuma ba su da wani dalili, ba su da wata hujja, kuma ba su da wani dalili da za su je su samu wani ce da shi me yasa aka yi wannan abu da aka yi. Ya ce ba kuma shi da yadda zai yi, ba shi da kuma wani ƙarfi da zai iya faɗa da gwamnati a wannan lokaci, sai ga babu abin da ya fi in bayan ya mallaki bindiga. Bayan ko ya mallaki bindigar, ya ce ta ba zaman lafiya ya riga da ya ƙare a cikin ƙasar Najeriya, wanda a yau ɗin nan hakan ake fama da shi, wanda daga bisanin mallakar bindigar Bello Turji kawo yanzu an kashe mutane bila adadin, sannan kuma an hallaka dukiyoyin mutane da dama wanda ba za su taɓa irguwa ba a dangane da al'amarin ta'addancin na cikin ƙasa ta Najeriya, wanda aka tabbatar da cewa Irin asarar rayukan da aka yi a ƙasa Najeriya ba ta taɓa lissafuwa bayan mallakar bindigar Bello Turji kawo yanzu, wanda kuma ake ganin dukkanin wannan al'amari fa Bello Turji Kacallan shine nan wanda ya zama sila, nan kuma ya zama sanadi, kuma shine nan wanda a yanzu haka ake zargi da ganin cewa shine nan yake ɗaukar nauyin dukkanin waɗansu 'yan ta'adda na cikin ƙasar Najeriya, ba don komai ba sai don dalilin ganin cewa sun kashe mutane, sannan kuma sun azabtar da mutane, sannan kuma sun nuna wa duniya cewa suna yi ne ba don komai ba sai don neman 'yanci wanda aka rasa na Fulani a cikin ƙasar ta Najeriya. Ya ce kuma akan hakan suke, shi da kansa ya ma riga ya bayyana, ya ce 'yanci suke nema na Fulani 'yan uwansu da ake kashewa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, ana kuma a lanƙai sunansu a matsayin ɓarayi waɗanda suka addabi gwamnatin Najeriya, wanda ya ce kuma asalin abin ba haka yake ba, wanda ya ce duk waɗanda suke kallon su a matsayin 'yan ta'addan su ne 'yan ta'addan kuma su ne ɓarayin, duba da cewa shanayensu aka ɗauke musu, sannan kuma aka raba su da mahallansu, sannan kuma aka ga an kwazara su sun shiga cikin daji. Ce wannan zalunci wanda aka yi musu ba zai taɓa mantawa ba, sannan kuma ba zai taɓa yafewa gwamnatin Najeriya ba. Wannan shine abin da ya sa ya ɗauki makami ba don komai ba sai don ya kawo ƙarshen dukkanin wani zalunci da ake masu a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda kuma ya ce daga lokacin da ya ɗauki makami sai aka fara ganin cewa shi kuma abin da yake bai dace ba, bayan da cewa su ne waɗanda aka zalunta kuma aka ci amana. Wannan magana ce wacce ta fito daga bakin Bello Turji Kacalla, kuma waɗannan maganganu ya daɗe yana yin su, amma sai dai wannan ta sha bamban da sauran da ya taɓa yi a baya, wanda ya tabbatar da cewa shi fa ba zai iya ajiye makamansa ba, nan kuma babu wani zaman sulhu da za a sake yi da shi, domin kuwa an yi zaman sulhun kuma an zo an ci gaba da yi masa abin da ake masu. Kaga kenan ba shi da amfani yanzu haka a ce wai ana gayyatar Bello Turji Kacalla wajen zaman sulhu, ba za shi ba. Ko da ma kuwa ya je ba zai iya amsar abin da za a zo mai da shi akan cewa wannan shine sulhu ba. Mun ya ce wani tarko ne, wani abu ne wanda ake nema yanzu kuma a ƙara lanƙayawa a dangane da su kansu a su Bello Turjin, wanda ya ce ya tabbatar da cewa hakika wani zaluncin ne ita kanta gwamnatin ƙasa Najeriya ta riga ta shirya, wanda shi dai Bello Turji tuni dama za mu iya cewa ya riga da ya firgita da lamarin gwamnatin ƙasa Najeriya, kuma ya riga da ya tsane ta, kuma kullum idan zai magana zai yi magana ne akan gwamnati. Wannan ne dalilin ya kwashe wa mutane tantama a dangane da al'amarin da ake ganin cewa ai ita kanta gwamnatin ƙasa Najeriya ita ce wacce take ɗaukar nauyin su Bello Turji, sannan kuma ta ba su makamai wajen ganin cewa sun yaƙi al'ummar da ba su ji ba ba su gani ba. Wannan shine kaɗai dalilin da yasa yanzu haka ake fuskantar ganin cewa su Bello Turji suna yin wannan abu ne bisa raɗin kansu da kuma zaɓin ƙwaƙwalwarsu, yasa suke kashe mutane da ba su ji ba ba su gani ba a yanzu haka a cikin ƙasar ta Najeriya. Idan ba don haka ba, babu yadda za a yi shi kansa Bello Turji Kacalla ya riƙa tsinewa gwamnatin Najeriya. To masu sauraron mu na yau da kullum, wannan dai shine rahoton da muka samu daga shi kansa bakin ɗan ta'addan na ƙasa Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla, wanda a yanzu haka yake nuna duniya cewa suna yin ta'addancin su ne da hujja sannan kuma da dalili, ba tare kuma da ɓata lokaci ba. Za su ci gaba da yin ta'addancin nasu kamar yadda suka saba, ba tare kuma da jin tsoron gwamnatin ƙasa Najeriya ba, wanda ya tabbatar da haka kuma ya tabbatar da cewa ba za su daina ba. Masu sauraron mu ne da kullum, sai ku ci gaba da biyo mu da subscribers, sannan kuma ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.